Wannan abin, shin da gaske ne 'yan iskan ne ko a'a ba 'yan iskan bane ba?
Kai, gaskiya 'yan fim ba 'yan iska bane ba. Dalili da ya sa ku na ce 'yan fim ba 'yan iska bane ba.
Neman kuɗi suke, ba 'yan iska bane?
Gaskiya neman kuɗi suke yi, saboda yanayin yadda kake shan wahala a harkar fim. Duk wanda ya ce maka fim wai ana iskanci ko 'yan iska ne, ƙarya yake, saboda bai shiga sana'ar ba ne ba. Harkar fim, ni yadda na ɗauke ta, duk wanda yake yi yana yin ta a mazaunin sana'a ne don ya samu kuɗi, ya nemi kuɗi, ya rufa kansa asiri. Duk wanda ya ce harkar fim iskanci ne, a ƙarya yake. Ai iskanci, in baka manta ba, tun daga layi kwararo idan ka lura yanzu iskancin duk yana tattare da su. Su kuma wa'innan da suke sana'a su muke sana'ar mu, sai a maida mu kamar 'yan iska. Mu ba iskanci muke a harkar fim ba. Mu dai abin da muka sani, mu je mu sana'ar mu, a sallame mu, mu dawo gidan iyayen mu, saboda kowace da kanta a gaban iyayenta take. Kaga babu maganar iskanci a
To, ga bidiyo kuma na ta yawo a intanet, kuma kina magana ba 'yan iska bane ba. To, bidiyon da yake ta yawo a intanet ba ga su nan kala-kala, daga waccan sai waccan sai waccan.
Ito, ka san wannan kaddara, in aka ce maka kaddara, kaddara ce. Wannan gaskiya ni zan ɗauke shi a mazaunin kaddara, tunda ƴan uwana ne mata wanda suke wannan abin, ni kaina ban ji daɗin shi ba. To amma a kira shi a bisa kaddara da kuma Allah ya kawo dai abin zai faru zai faru. Kawai na ɗauke shi kaddara ne wannan, sai dai mu ce kawai Allah ya rufa mana asiri, Allah ya mana tsari da irin wannan rayuwa.
Wani jan hankali zaki ga masu kallon ki, musamman masu kallon wannan bidiyo suna sharhi a kansa, mai zagi na yi, wani jan hankali zaki a kansu?
To, jan hankalin da zan yi akan al'umma, da Allah duk wanda yake kallon wannan bidiyon, iyakaci dan Allah ya yi addu'a, ba wai ya irin ko zagi haka ko baki, saboda kamata din ta dana duk abin da bakin da kawai yar wani, kai ma za a yi wa yarka, a rubuce yake. Sannan kawai sai dai idan ka kalla ka ce Allah.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da jaruma, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To don haka yau ma gashi mun karɓi baƙuncin ta, dama ta taɓa shigowa shirin, to gashi ta taho karo na biyu. To jarumanmu, dama kin taɓa shigowa cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To masu kallon ki dai, wanda bai kalli wancan shirin ba zai iya kallon wannan, ki gaya masu kallon ki sunan ki.
To, salamu alaikum masu kallo na kuma masu sauraro na. Da farko dai sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Sabirina.
Sabirina ko? In kiyaye take kenan.
Insha Allah.
Gaskiya ne. To yanzu Sabirina, ke ma jaruma ce, kuma ke ma kina ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To wanne ra'ayi ne ko kuma wanne jan hankali ne yasa kika shiga masana'antar Kannywood har kika zama jaruma, kuma har ake damawa da ke tun farawar ki har zuwa yanzu?
Kai, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kai min. Tun lokacin da ina ƙarama, a rayuwata ba abin da na fi so na kalla irin fina-finan Hausa. Su nake son na kalla, kuma ina dai sha'awar harkar. Ina yi dai haka tun ma dai ina da ƙuruciya, ina son sha'awar dai, ina dai sha'awar dai harkar kawai gaba ɗaya, ina jin ina son ta a raina. Kuma ina tunanin Allah ya sa na girma zan yi ma zan shiga ciki a dama da ni a cikin wannan harkar. Ina dai son wannan harkar ne tun ina ƙarama, ina son harkar Hausa fim.
To yayin da aka ce kin tsinci kanki a masana'antar Kannywood, wanne gwagwarmaya kika sha da mutanen gida? Sun yarda, sun amince miki, sun miki addu'a kika fara, ko kuwa a'a kuna ɗaya daga cikin mutanen nan masu ɗauko jaka su taho da gudu da inda ake location su ce suna nan wajen? To a'a, to ke wanne mataki kika bi?
A'a, gaskiya bana daga cikin wa'innan mutanen. Gaskiya a farko dai, daga farko dai daga gida na fara gaya mahaifiyata gaskiya ina sha'awar Hausa Ina so in ga na shiga tsillin tsillin an dama da ni.
Harkar fim. Eh, ke ma kin ba da gudunmawarki.
Sai take cewa ke kuma abin da yake sha'awa kenan? Sai nace gaskiya ina so. Tace shi yasa kike yawan sa waƙoƙi haka da Hausa? Sai nace gaskiya ni ina so. Sai tace to ita ba za ta yi min wanda ya fi alkhairi, Allah ya Allah kuma ya zaɓa shi.
Allah ya zaɓa.
Sai nace to ni gaskiya ina so zan shiga. Ƴan uwanta dai, ƙannenta da yayyanta suke zuwa suke mata magana, suna ta mata huɗuba, ke yanzu ya za a yi ki bar ta shiga wannan harkar ƙazama harka waye da waye? Sai tace ai abin da Allah ya riga ya tsara za a yi za a yi.
Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri, tunda har ni ma na riga na yadda na bi na yadda na yarje mata, kuma ku yi haƙuri, Allah shi ya san daidai, shi ya san yadda zai da bawansa. Kawai ku mata addu'a. Ana yi dai haka, su ba sa so, ba sa so, ina dai zuwa in je in ɗan sun biyu, sun uku, sun uku, sun huɗu, har ta kawo ma ana ɗan ɗora mun fina-finai har na sun 10, har ne sun sha ga nan dai yanzu har na cigaba da tafiya.
To yanzu ƴan waƙoƙin na zamani da ake yi, ke ma kin tsunduma kin yi su ko a'a baki ba?
Ba masu yawan ba ne ba.
To yanzu misali, wanne fim kika yi wanda kika yi jin daɗin fim ɗin nan, ko yanzu kika tuna, ko a mafarki kika tuna kina murmushi ki ji daɗi a ranki?
Gaskiya fim ɗin da na Na yi shi wanda ya burge ni, ya bani daɗi, na ji daɗin shi, shine Mutanen Farko.
Ok, Mutanen Farko.
Eh.
Wanne role kika taka a cikin fim ɗin Mutanen Farko?
Ito ran da taka, na fito a matar sarkin gida.
Waye sarkin gidan?
Sarkin gida shine wanda ake kiran shi da Bel, wanda ake kiran shi da Yellow.
Ok, Yellow ne?
Eh.
To ke ce matarsa?
Eh.
Da 'ya'yansa, da 'ya'yanku kenan?
Eh, wanda na fito da 'ya'yana guda biyu.
Eh.
Har suna kawo addinin Musulunci a garin, irin garin kamar da Kiristan ne ba Musulunci, to 'ya'yana ne su suke kawo, amma fa a fim.
Ok, yara ne kenan ƙanana.
Eh, ƙanana ne.
To ya kike ganin wannan abin da ake cewa 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim wane?